أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu cikin wani littafi na Ahlari, mun sai a daidai yadda malam yake cewa ya haramta wa baligi mai hankali ya kiyaye wato abin da ya shafi ƙarya da jiji da kai da girman kai. Za mu tashi yadda malam yake cewa ya haramta a gare shi ya kiyaye yin riya, ya nisance shi, kamar yadda malam yake cewa wa amma riya wa sum'a, amma ka ga riya da jiyarwa yayin da mutum ya yi aiki, fariya'u iqa'ul qurbati, riya shine mutum ya yi aiki don ya nemi kusantar mutane da shi, don mutane su gani su yaba masa. Yaqsidu bihan nas, yana nufin mutane ne su yaba masa. Au yaqsidu biha Allah, ko yana nufi Allah gare shi yake neman kusanta. Wannan su ma'an, ko tare ma da mutane baki ɗaya. Mutum ya yi aiki domin mutane su yaba masa, amma ya yi ne domin Allah, shi ake cewa riya. To na farko shine al'awwal riya'ul ikhlas, mutum ya yi aiki domin ya yi ne mutane su yaba masa kuma domin Allah, wannan ya yi ne riya'ul ikhlas, riya na ikhlasi zuwa ga Allah. Wathani riya'ul sharika, na biyu kuma shine riya na tarayya, ka yi aiki domin ka samu ladan Allah subhanahu wataala, domin kuma mutane su yaba maka. To wannan riya ne na haɗa ka gaba ɗaya. Malam ya ce wasu ma'atu, shi kuma ji da jiyarwa khilafin riya, saɓanin riya ne. Li'anna sum'ata an ya'mal al-abd, shi sum'a shine yadda bawa zai yi aiki khalison, yana mai tsarkaka zuciyarsa zuwa ga Allah shi kadai, thumma yukhbiru bihi nas, sa'annan bayan ya gama aikin, bayan ya kammala aikin, sai ya je yana sanar da mutane, ai na ba ma wane 100,000, ai na ba ma wane shinkafa mudu 50, ai ni tallafawa wato ainihin wadda gobara ta cinye wato gidansu nan, kuma na sa su suka samu jin daɗi. Wannan yayi ne sum'a kenan. Ka yi aiki bayan ka kammala aikin alkhairi, ka je kana yaɗawa mutane domin su yaba maka, su ce ka gaskiya wani yana da ƙoƙari wurin taimakawa mutane, yana da ƙoƙari wurin aikin alkhairi. Ko mutum ya yi salloli na wato ainihin tahajjudi cikin dare da waye gari da safe, ya kuma sanar da mutane cewa ai jiya na yi sallah raka'a 100, jiya na yi karanta Qur'ani wato ainihin sai da na sauke misali, ko sai na karanta izufi 40. A'a, wannan sum'a kenan. Mutum yana yin aiki don ya jiyar da mutane su yi wa masa, to ladar Allah zai bashi gwargwadon jiyar wanda ya yi wa mutane, ba za a bashi lada a mizani ba. Subhanallah. Mala ya ce ligardi ta'zim, domin mutane su girmama shi, wa nahwihi, ko da makamancin haka. Yuridu bihi sum'a, yana nufin ne da din ya jiyar da mutane, ya sanar da su cewa ga wani abubuwan alkhairin da yake yi wanda ba su sani ba, kuma ya kamata su sani, domin shi damuwarsa su girmama shi, su ce shi mutumin kirki ne, shi mutumin wato ainihin na ƙwarai ne, na gari. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya yi bayani akan waɗannan mutane a cikin Qur'ani mai girma, yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahun. Allah ya ce azaba ta tabbata ga dukkan waɗanda suke sallah suke rafkanuwa, duk wanda suke rafkanuwa a cikin sallar su, suke wato ainihin wato kukkusawa, azaba na kansu. Alladhina hum yura'un, wadda kuma suke yin sallah domin su nuna wa mutane sun iya, su nuna wa mutane suna bukatan yabo, ba ladan Allah suke buƙata ba. Wannan na aya na cikin suratul Ma'un. Wa an Jundub bunu Abdullah radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man samma'a samma Allahu bihi, Duk wanda yayi aiki dan ya jiyar da mutane aikin, to Allah zai jiyar da su gwargwadon yadda yake buƙata. Wa man yura'i yura'i Allahu bihi. Duk wanda yayi aiki dan ya nuna wa mutane yana son a yaba masa, yayi ne domin mutane su ga ƙwarewarsa akan addini ko ibada, ba yayi ne khalisan liwajhillahi ba, to tabbas Allah zai nuna wa mutane ya gwada musu cewa tabbas wannan bawa yayi aiki na a gani a yaba masa, ba za a bashi lada a mizani ba. Ai in azhara amalahu linnasi, in mutum ya buɗe aikinsa ko ya fayyace shi ga mutane ko ya nuna musu riya'an, yana nufin kuma din yayi riya ne da shi. Azhara Allahu niyyatahu, Allah zai wato bayyana niyyarsa alfasida, wannan niyyarsa mummuna, fi amalihi, a wannan aikin da ya aikatan, yawmal qiyamati, ran tashin alkiyama. Allah zai nuna wa mutane wannan bawa aikin da yayin nan ba yayi ne din Allah ba, ba yayi ne din aya wato ainihin bashi lada ba, domin ni kawai Allah, domin Allah ɗaukin sarki. Haka Allah zai ce yayi ne domin ku yaba masa, kuma kun yaba masa, to ladarsa na gare ku na yabon da kuka masa, yau ba shi da wata lada. Wa fadaha hu ala ru'usil ashhad, Allah zai fayyace ya nuna wa mutane wannan aikin nasa na riya a wato fuska ko a wato ainihin idan shaidu waɗanda suka gani suka yaba masa a nan duniya. Saboda haka Allah muna roƙonka ka hana mu yin aiki don yin riya, don a yaba mana, ka ba mu ikon yin aiki domin khalisan liwajhika, domin sarkake ka, domin samun lada da gare ka, domin kwaɗayin rahamarka, domin samun aljannarka. Ya Allah ka kare mu da kariyarka, kara mana haƙuri da juriya, kara mana fahimta da basira, ka ba mu abubuwan da za mu aikata na ƙwarai ya Allah. Ya Allah ka samu cikin aljanna ka firdausi da rahamarka ya Allah. Ya Allah muna roƙonka dukkan kurakuran mu ka wato ainihin gafarta mana baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka musulmai a duk inda suke, Allah ƙarfafa su da ƙarfafawarka. Ya Allah ka dankofar da kafirci akan kafirai. Ya Allah masu ganewa daga cikin su, ya Allah ka musuluntar da su, ka ganar da su. Ya Allah muna roƙonka kowa da bukatotinsa na alkhairi, ya Allah ka biya masa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amin.